Kenan malaman nan da ake ba da labarinsu da suka zama magada annabawa, kenan abin da suka fi cancanta a gare mu girmamawa ne ko tozartawa? Girmamawa. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani game da abin da ya shafi masu malamai. Duk wanda ya koma cikin Suratu Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala yana ke cewa, yana faɗi cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wayanda suka fi kowa kiyaye dokokin Allah a cikin malamai, a cikin bayin Allah, su ne malamai, inji Allah. Domin su ake kira na Allah, kuma a cikinsu ake samun na Allah. Kuma duk wanda ya san addini bai san addini ba sai ta hanyarsu. Ba ka sanin addini ta hanyar wani ɗan siyasa, sai ta hanyar malaman kake sanin addini. Duk inda za ka je ka duba haga Allah in ya tashi magana akan malamai, magana ce ki ta girmamawa. Allah ya faɗa cikin Suratul Mujadala, Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Wanda Allah ya ba su ilimi suna da daraja. To duk lokacin da aka waye gari jama'a sun daina ganin girman malamansu, sun koma suna zargin malamansu, sun koma suna aibanta malamansu, to alama ne da yake nuna al'umma nan Allah ya cire mata albarka, sannan kuma ya ɗebe duk alheri a cikin wannan al'umma. Abin da yasa na kawo wannan magana ta Imam Tawus a fannin da ya faɗa cewa mutane huɗu idan an girmama su ana samun zaman lafiya. Shi malami, kamar yadda mutane suke ɗaukan malamai a ƙasan nan, shine dole sai malami wai ya tsarkaka 100% sannan yake zama malami. Sai malami ya kuɓuta daga dukkan kuskure da zunubi sannan yake zama mutumin a wajensu. To kaga duk lokacin da mutane suka mai da wannan shine tunaninsu, za a ta samun matsala. Idan malami ya samu zilliya a wani guri guda ɗaya, yana da alheri dubun da ya danne wannan zilliyar nashi. Sannan kuma komin lalacewan 10 ai tafi biyar, ko ba haka ba? Komin lalacewan 10 ai tafi biyar. Domin komin lalacewan malami yana da abin da za a ɗauka a wajen shi, amma shi jahili fa bai da abin da za a ɗauka a wajen shi, bai da abin da za a ɗauka a wajen shi. Komin lalacewan malami kakan amfani da shi ta wani ɓangare duk lalacewansa, saboda ilimin da Allah ya karrama shi da shi. Amma jahili ba inda zaka amfana da shi. Na farko bai ma amfanar da kansa ba, bare ya amfanar da al'umma. Sannan duk wanda ya duba lamari na abin da ya shafi malamai, yau idan aka ce malami ɗaya ya mutu, duniya takan shiga damuwa. Amma in jahilai dubu sun mutu, sai dai a yi damuwan jama'a da yawa sun mutu, amma ba wanda zai ji damuwar cewa an rasa wani gibi da mutane suke amfana da shi. Amma idan malami ɗaya ya mutu a ƙasar nan, kuma malamin da ke amfanan al'umma, kai ko ba malamin da ke amfana al'umma, amma in dai malami ne yana karantarwa, ko da kuwa akan bid'a yake, ƙasan takar girgiza. Ko da kuwa a wata firka yake, ko da kuwa a ɓata yake kira, mutane sukan shiga ɗimuwa, ko da kuwa ba duka ba, amma akan shiga wani yanayi sama da in an ce jahili ya mutu. To amma yau an wayi gari game da abin da ya shafi janibin malamai yau, a'a, wai malamai ne yanzu suka zama abin tuhuma a wajen jahilai. Kuma yau jahilai ba su da abokan adawa wanda suke ganin babban maƙiyansu sama da malamai. Yaushe gasar ta zama haka? Ina wannan magana ne saboda matsalolin da suka ta kunnowa a social media. Wasu sun ta turo min ne, wasu na taɓa gani da idanuwa na, kuma dama muna jira ne lokaci na ce in yayi zan magana. Wannan matsala da yake faruwa a ƙasar nan shine wannan abin da ya kawo cece kucen nan, musamman wannan maganganun an ta yin shi akan Abdallah Gadon Kaya, Dr. Abdallah Gadon Kaya. Abin da yarinyar nan ta yi, ‘yar gidan sarkin Kano ɗin nan wanda ɗan shugaban ƙasa zai aure ta. Eh? Ɗan Batta. A nan Ɗan Batta. Eh, ai ba ya ambaci sunan waje ba. Sai mu saka ya, ko haka ba? Aka ce ta fito ta yi shiga. Shiga ta tsare shi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duka fa da wannan abin bai wuce kwana ɗaya ba. Jahilai ba su bari malamai sun yi numfashi ba bare su fitar. Wai sai aka fara maganan cewa to shari'ar musulunci ta zama talakawa ce, da talaka ce, yar talaka ce ta yi wannan abin. Da yanzu malamai sun cika social media da Da wa'azi cewa an ƙetare dokan Allah, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Daga ciki akwai wani wawa daga cikin wawaye wanda ya hallaka kansa a banza a hofi, wanda aka yi bikin shi kwanaki a nan Kano. Wata baturiya ta tsallako tun daga can, sa'ar kakarsa, ba ma sa'an uwarsa ba, ta taho ta zo ta ɗauki yaron nan, aka zo aka ta cece kuce a garin Kano. Yaron nan haka suka zo suka dinga abubuwa a ƙasan nan, ɗaukan hoto tun kafin a yi wannan aure, zuwa a ji a kwana hotel, zuwa kaza kaza kaza. Haka da aka zo aka yi wannan ɗaurin auren, ta tafi ta ɗauke shi ta suka yi ƙasan waje. A'a, wannan abin na faruwa, Dr. Abdallah Gadon Kai ya yi magana, ya yi ma yaron nasiha, yake cewa bai kamata a yi haka ba. Ya zafafa sosai saboda nuna an zo an ci mutuncin al'adarmu, an ci mutuncin addininmu. Kuma ta ɗauki yaron nan ta yi gaba da shi. Ba wanda zai gaya muku gaskiya ku ɗauka, duk wanda zai gaya ma gaskiya ya zama abokin adawanka. Waya shi a wannan lokaci yana riƙe da Dr. Abdallah Gadon Kaya a zuciya. Wannan abin na faruwa, yaron nan kawai sai ya turo sako wai Dr. Abdallah Gadon Kaya yana kallon abin da ya faru bai magana ba. To zina jira, addinin Musulunci yanzu ya zama addini ne na talakawa. Shari'ar Musulunci ta zama tana doka ne, tana aiki akan talakawa ba akan masu kuɗi ba. Wannan wani irin jahilci ne? Wato har an fara canza mai tunanin da yake ganin ya kamata ya zazzagi malamai yanzu. Kuma ka je ka duba social media, maganganu ake yi, malamai ba su yi magana ba. Wai har cewa ake mana jira Juma'a ta zo muga in ahun bari magana za a yi ko ba magana za a yi ba. Ka duba jahilci fa. Saboda Allah, yanzu yadda Allah ya tsara addinin nan, hatta abin da ya shafi wa'azi, yadda za a matalakawa daban, yadda Allah ya ce a musu daban, yadda za a yi ma shugabannin kuma daban. Haka Allah ya faɗa. Kuma in kana so kai faɗa da Allah ne akan haka kai shugabanni, in ka koma kisan Annabi Musa, ai Allah ya faɗa lokacin da Annabi Musa, Fir'auna ya ɗagawa, yace: "Idhhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu mi qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha." Shugabanninku ne, suna da iko sama da yadda kuke da iko, suna da ƙarfi akan ku, suna sama da ku. Allah ya ce to tunda suna sama da ku kuma sun yi almutakabbiranci, sun yi ɗagawa, Allah ya ce ku je ku yi musu wato ainihin nasiha, ku yi masa nasiha, ko Allah subhanahu wata'ala zai sa la'allahu, ko shi fir'aunan ya tuna, ya dawo, ya ja baya, ya gyara abin da yake. Kaga anan ya faɗi yadda za a ma shugabanni nasiha idan an sami isa zuwa gare su. Wanda bai sami isa zuwa ga shugabanni ba ta hanyar da kuma ɓanna na ci gaba da yaɗuwa, yana iya kira a wajen karatu ta fuskan hikima: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana." Ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah da hikima da wa'azi mai kyau. A'a, wai yanzu kuma sai aka zo aka maida malamai sun zama target ta cin mutuncinsu. Abu ya faru ba ku magana ba, kaza kaza. Ko ka san ce manzon Allah, baka san cewa manzon Allah ya kasa al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar har gida uku ba? Man ra'a minkum munkaran, yace me? Falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisanihi, fa lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al iman. Annabi ya ce duk wanda ya ga mummunan abu ana faruwa, idan yana da ikon kawar da shi da ƙarfinsa ya kawar. Annabi ya ce duk wanda bai da ikon yin haka, ya magana da baki aji. Idan magana da bakin ya gagara, annabi ya ce ka kyamaci abin a cikin zuciyanka. Yanzu idan akwai malamin da yana tsoro ko ya fito ya magana, akwai fasadi ko bala'in da zai biyo baya. Yanzu a wannan lokacin kuma in ya faɗa ba za a ji ba, baran shi a cikin zuciya laifi ne? Ka kyamace shi laifi ne? To saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin abin da jahilai ba su gane ba dangane da abin da ya shafi al'amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Wai kowa so yake wai yadda aka ma shugaba wani wa'azi, wai shi ma haka za a mashi wa'azi. Ba haka bane. Gama garin al'umma daban, shugabanni daban. In har malamai suka zama abin zagi yau, malaman nan duka da kuke zagi ko kuma kuke cin mutuncinsa akan wani abin da bai taka kara ya karya ba, na farko dai da abin da ya shafi sha'anin sallan ku yana hannunsu, sha'anin azumin ku yana hannunsu, sha'anin hajjin ku yana hannunsu, sha'anin in an mutu ya za a yi, ya za a yi yana hannunsu, komai ta mu'amalan ku ta aure yana hannunsu. Su ne za su karantar da ku ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba. Duk wanda kake tunani yau in ka ce ka rushe malaman nan kakaf saboda wani kuskure da suka yi ta zilliya a rayuwansu, ko wani abu da kai la'akar da shi kuskure ne, to alheransu dubu kuma ya za ka yi da shi? Alheransu dubu ya za ka yi da shi? To ala ai hal, Dole sai mun gyara. Shi yasa ya kawo wannan bayani, idan mutane ba su ga girman malamansu ba, yana daga cikin sunna mutane su girman malamansu. Sannan na biyu sai ya kawo abin da ya shafi a zulshaiba, wanda yake mai furfura, dattawa kenan. Idan al'umma aka waye gari ba sa girman dattawansu, suna ganin dattawansu banzaye ne, suna ganin dattawansu ba kowa ba ne, ba a isa a gaya musu su ji ba, to alama ne da yake na al'umman nan babu alheri a tare da ita.